Cewar ta yi aure, kuma ga dalilin da ya sa bata bayyana aurenta ba kafin ɗaura auren ko kuma lokacin da ake shagulgulan ɗaura auren nata, domin har masoyanta sun fara magana a shafukan sada zumunta, wasu ma duk da dai cikin raha ne da wasa, wasu kamar suna cewa ma irin za su ja baya da nuna mata ƙauna. Batun da ya karaɗe shafukan sada zumunta a ƙarshen mako shine batun auren Rahama Sadau, a fitacciyar jarumar fina-finan Hausa, wadda rahotanni da kuma bidiyo da hotuna kafafen sada zumunta suka nuna yadda ta amarce a ranar Asabar a jihar Kaduna. Abin da ake yawan magana shine ya aka yi Rahama Sadau ta yi aure ba tare da ta sanar a shafukanta na sada zumunta ba. A musamman batutuwa da suka shafe ta, takan yi posting ta sanar da abubuwa ko a Instagram ko a Facebook da sauran shafukanta na sada zumunta, amma batun aure da ake ganin abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum, sai ta ɓoye, bata sanar da cewar irin kawo hotuna da ake gabanin yin aure kuma hotuna na ɗaurin auren na biki da makamantan sai aka ga bata yaɗa su a shafukan sada zumunta ba. Wannan ya ɗore wa masoyanta kai, wanda suka riƙa posting a shafukan sada zumunta na cewar menene dalilin da ya sa masoyiyarsu Rahama Sadau bata sanar da ɗaurin aurenta ba, sai kawai suka ga cewar har riga an ɗaura aure. Wannan batu ya zama abin tattaunawa a shafukan sada zumunta. Kamar yadda muka ambata a baya, rahotanni sun nuna cewar Rahama Sadau ta yi aure a ranar Asabar ɗin nan, kuma ɗan uwan Rahama Sadau wanda aka fi sani, wanda ake kira da Haruna Ibrahim, ya tabbatar da cewa an ɗaura auren nata ga kafafen yaɗa labarai a jihar Kaduna a ranar Asabar 9 ga watan Agustan shekarar 2025. Ya ce an ɗaura mata aure ne akan sadaki naira 300,000. Ɗan uwan nata da aka fi sani da Abba Sadau ya ce dama wasiyar mahaifinsu ta ƙarshe ita ce game da auren 'ya'yansa mata. Wasu suna kallon Rahama Sadau ta cika, ko kuma yayan nata, dukkaninsu dai 'ya'yan nashi sun cika wato wasiyar da ya bar musu ta auren Rahama Sadau. Ya ce mijinta ba ɗan masana'antar Kannywood ba ne, kuma ba a sa hoton shi ba saboda iyalan shi sun ɓoye labarin auren, wato sun yi aure ne na sirri ba tare da duniya ta sani ba, shi yasa ma ba a yaɗa hotunan angon da amaryar ba, ita Rahama Sadau, kuma ba a sanar da cewar ga lokacin da za a yi wannan biki ba. Sannan kuma ba a ga hotuna da suke nuna cewar an ɗaura auren ba, sai dai hotunan da aka riƙa yadawa shine na ita Rahama Sadau da kuma 'yan uwanta, da kuma yadda shi ɗan uwan nata ya sanar da ɗaurin auren nata ga manema labarai. Ya kamata ma ya ɗan faɗi wace ce Rahama Sadau. Sunanta Rahama Ibrahim Sadau, kuma an haife ta a shekara ta 1993. A shahararriyar jaruma ce a Najeriya kuma mawaƙiya. An haife ta a jihar Kaduna kuma a nan ta taso. Ta shiga gasa ta rawa a lokacin da take makaranta, lokacin tana karama. Ta shiga masana'antar Kannywood inda ta fito a wani shiri na Gani ga Wane. Rahama Sadau baya ga fina-finan Hausa, ta kuma fito a wasu fina-finai har ma da wani shiri na fina-finan Indiya. Tana daga cikin jarumai mata a Najeriya kaɗan da suke yin magana da harshen Indiyanci yadda ya kamata. Rahama Sadau ta shiga masana'antar Kannywood a shekara ta 2013 bayan Sarki Ali Nuhu ya yi mata jagora zuwa masana'antar. Kamar da muka faɗa, ta fito a fim ɗin Gani ga Wane da irin su Jinin Jikina, wanda kuma dukkan waɗannan fina-finai ta fito ne tare da shi Sarki Ali Nuhu a waɗannan fina-finai. Rahama Sadau ta taka rawa ƙwarai da gaske a masana'antar Kannywood, ta samu lambobin yabo kuma ta zama shahararriyar jaruma wadda take da masoya da dama a masana'antar Kannywood. Domin ta samu lambobin yabo saboda irin hazaƙarta da ƙwazonta, kuma jaruma ce da take da masoya sosai a masana'antar Kannywood. Ana yabanta cewar duk irin kamar role ɗin da aka bata ta taka a fina-finai takan iya fitowa kuma ta taka wannan role ɗin, kai ka ce ba fim take gabatarwa ba. Akwai abubuwa da dama wanda mutane suke faɗa a matsayin abubuwan da suka sa Rahama Sadau take burge su. Daga cikin lambobin yabon da ta samu a shekara ta 2014 da ta 2015, ta samu wani award na fitacciyar jaruma a Kannywood wanda ake kira City People Entertainment Awards. So, kuma ta samu wani award na African Voice, shi ma dai ta same shi ne a matsayin fitacciyar jaruma a Afirka. Sannan a shekara ta 2017 ta samu award na Best of Nollywood Awards. Shi ma wani award ne da aka bata, wato Best Actress in Lead Role English. Sannan kuma ta samu kuma wata lambar yabo ta Toronto International Nollywood Film Festival a matsayin fitacciyar jaruma ta Afirka. Sannan kuma ta samu wani award ɗin shi ma mai taken The Future Awards Africa, wanda shi ma dai aka ba a wannan shekara ta 2023. Kamar da muka faɗa, fitacciyar jaruma ce da ta taka rawa a ɓangarori daban-daban. Role ɗin da aka bata za ta iya playing ɗin shi ba tare da an samu wata matsala ba, wanda wasu ke ganin hakan ne ma yasa take ƙara samun mabiya a masana'antar Kannywood da ma ƙasashen duniya. Kafafen yaɗa labarai sun rawaito cewa bayan ɗaura auren Rahama Sadau an ga wani bidiyo da yake yawo inda aka ga Rahama Sadau tana zaune a ɗaki da ita da 'yan uwanta da ƙawaye, inda suke ta faɗin cewar an ɗaura, ma'ana an ɗaura mata aure. To wannan batu dai ya jawo muhawara kamar da muka faɗa a shafukan sada zumunta, inda har wasu suke ganin a dan me Rahama Sadau za ta yi aure ba tare da ta sanar da su ba. A baya dai an gaida shahararrun 'yan fim suka yi aure kuma aka.